Mata, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Littafi na Hausa cikar gulmar ku mata, Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Ina kuke dukkan mata, yau ranar ku ta zo, yara har da manya, yau gana ku ya zo, ranar Alhamis sai man ka jira ta ta zo.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Lale marhabun da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. A ci gaba da karanto muku littafin nan na Bakin Ganga kashi na ɗaya, wanda Jamila Abdullahi Rijiyar Lemo ta rubuta. Husaini Mai Kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Tanko a Fara Baka na Unguwar Sadi suka aiko da littafin domin karanta ku masu sauraro. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a inda Nazir da Kausar suke gidan Gwaggo Amarya, inda Zubaida ta shigo da kuka tana ta maganganu da cin mutunci na faɗe-faɗe. Kausar ta cire kai a sanyaye ta kai dubanta ga Nazir don ganin halin da mijinta ke ciki. Idanun shi sun kaɗa sun yi jajir, yana ta fitar da hawaye ba ƙaƙƙautawa gami da jinjina kai da ƙwafa. Yana faman sharewa da hankacif da ya lalubo aljihunsa. Daga nan ta mayar da kanta ƙasa, ita ma kukan take shirin yi. Gwaggo Amarya ta ce, ba kuka za ka yi ba Nazir, wannan fa ba baƙon al'amari ba ne, idan da sabo to ya ci a ce fa ka saba. Haƙurin nan dai da ake gaya maka shi za ka daure ka ci gaba da yi har Allah Subhanahu wa ta'ala ya yaye maka, don wuya da daɗi babu mai ɗorewa a cikinsu, komai na duniya mai wucewa ne. A nan muka tsaya muka saɓa ɗorawa daga inda muka kwana. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Isa Abubakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu Arewa Views TV domin samun wannan littafin da waɗansu shirye-shirye. Ku dakace mu.
Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Da maza sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne. Daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Isa salo da yin waƙa, daɗin shiri ya saka.
To madalla, Gwaggo Halima kuwa tagumi ta yi ta kasa cewa komai, don ita kanta wannan abu ya ishe ta, kullum sai an yi mata ganin ba ita ta haife shi ba, tare da caɓa mata magana. Daga nan ta sake ɗauke wuta, cike da takaicin ba shi da magani face Allah, don ko mai gidan ya dawo ba zai taɓa goyon bayansu ba, face na ‘yar uwar shi, a bisa shirin su game da rikicin tsufan da ya same shi, don babu wanda ya isa ya raba mishi zumunci. Kun san mutanen da da kishin ɗan uwa da kuma karrama zumunci suke. Kausar dai ta rasa abin yi kan wannan al'amari, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take kira a ranta. Gwaggo Amarya ta soma bata a baki. Ki haƙuri, Nana Kausar, ba baƙon al'amari ba ne, kar ki damu, komai mai wucewa ne, wata rana sai labari, kuma duk abin da bawa ya yi, kan shi ya yi wa. A wannan lokacin, Nazir ya miƙe yana karkaɗa makulli a hannun shi, idanun shi jajir, yana ta faman huci ya fice. Hankalin Kausar ya tashi ganin yadda ya fita a ruɗe. Gwaggo Halima ta ce, Nazir, ina za ka da wannan ɓacin rai? Ina ko amsawa bai yi ba, ta juya kan Kausar, masa tashi ki bi mijinki, idan ma otal ɗin za ku koma, ku koma. Ki lallashe shi, kar ki yadda ya tunkari gidan, yana da zuciya zai iya yin komai.
Da sauri da gudu-gudu ta iske shi, har ya shiga mota ya saurin buɗewa, ita ma ta shiga, yana ƙoƙarin murza ki ganin ko kallonta bai yi ba, ta yi saurin riƙe sitiyarin motar gam tare da ɗaga handbrake ɗin motar tana duban shi, duba na lalaci da rashin kuzari. Nazir, ina za ka? Ta faɗa da in'ina, bai kalle ta ba har lokacin yana kallon gabansa. Don Allah ki ƙyale ni in tafi. Kada ki wahalar da ni, Kausar. Ta ce, ina za ka? Ya amsa, ko ina ma. Ta ce, wace irin magana ce wannan? Ganin za ta ɓata masa lokaci sai ya yi magana da ƙarfi. Wallahi babu wanda ya isa hana ni ɗaukar mataki akan Zubaida. Na gaji da masifarta da ta mahaifiyarta, don tana matsayin ƙanwar mahaifina, uwa ɗaya uba ɗaya, ya zama tilas yau na rubuta mata takardar sallama. Gara a yi duk rashin mutuncin da za a yi, a yi uwar watsi na ƙarshe. Alƙawarin Allah Kausar, ba zan iya ba, na gaji. Tabɗi, gaban Kausar ya yi daram jin cewa masifaffiyar matar nan mahaifiyar Zubaida ce, lallai biri ya yi kama da mutum, ashe Zubaida halin mahaifiyarta ta ɗauko, lallai kan bata yadda a ƙasa ba. Nan da nan ta ji tashin hankali a cikin ranta, jikinta ya kama rawa, hawayenta ya kasa zama yana ta zubowa sharshar, saboda zulumin halin da ta sami kanta game da wannan matsala. Duka yau kwananta 8 da yin wannan aure, ita kuwa wani irin gidan aure Allah ya kawo ta mai ƙunshe da rikici haka? Bata lalubo hamsa ba, face abin da hali ya yi, ko kuma take ganin sam ba zai yiwu ba, tana girgiza kai tare da zubda hawaye.
Muddin kana son kwanciyar hankalina da kuma tsakanina da iyayenka, ya zama dole ka ci gaba da haƙurin zama da Anti Zubaida. Idan kuwa ka sake ta, wallahi ba zan zauna ba, zan nemi hanyar nawa gidan iyayen. Zubaida ‘yar uwarka ce, kun fi kusa, tare na ganku, don Allah Nazir, kar ka janyo min sharri da ya maɗiɗi, a ce ka saki matarka ‘yar uwarka saboda ni.
Ya galla mata uwar harara cike da ƙunci. Duk wanda ma ya yi tunanin haka bai yi wa kanshi adalci ba, balle ke. Tun kafin aure ki, babu wanda bai san matsalar zaman mu ni da ita ba, balle a ce ma na rabu da ita saboda ke. Ta ce,
Ka gane Nazir, gani za a yi duk da irin zaman da kuke yi ɗin, da can ba ka rabu da ita ba, sai yanzu da ka yi sabon aure. Mutum fa ba a iya mishi, sai Allah. Tabbas ina ganin idan haka ta faru, ko ruwa ba zan iya sha a cikin danginku ba.
Ya ƙura mata ido, Nana, yaushe kika daina sona ne? Ko da ma yaudara ta kike? Ta ce,
Yaudara kuma Nazir, batun yaudara bata taso ba, tunda har ina aurenka, na yarda da kai har muka zama ɗaya. Shin Nazir, me kake so bayan wannan?
Ya amsa, kwanciyar hankali, kuma a yanzu yana hannunki. Ke ya kamata ki bani haɗin kai na samu natsuwa, idan ma dangina sun ƙi mu, ba wani abu bane. Dama ba a garin nan muke ba, sai fa mun ga dama mu zo. Kin ga kuwa idan muka ga ba hali, me zai kawo mu? Ta girgiza kai.
Sai faman ƙara kawo rikita abu kake. Ina riba a nan, a ce ka auri mace ta raba ka da iyayenka? Gaskiya Nazir, ba na fatan na zama ni ce silar rabuwa da matarka. Ka yi dai haƙuri, idan ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi.
Ya soma huci. Kausar, da alamun ke ma wata matsalar kike son jaza min, tunda ba ki yarda da ni ba, kuma ba za ki yarda da umarnina ba, tare da bani goyon baya ba. Dama ni na san a rayuwa tunda na rasa mahaifiyata, na yi bankwana da jin daɗin rayuwa mai ƙunshe da gata. Nan da nan ta riƙe kai.
Ya Rasulillahi, Nazir, ban san wani iri ne kai ba. Idan an ɓullo ta nan, sai ka kutsa ta can, idan an toshe can, sai ka huda can.
Ya ce, yanzu alfarma nake nima, ki sakar min sitiyarin in tafi masaukinmu. Ta ce,
Ai daga yau an gama kwana a otal ɗin, tun kafin a firga muna can wata matsalar ta sake afkuwa, kuma ko ina za ka, ƙafata ƙafarka, sai dai ka bani motar in ja, kuma zan iya amincewa mu tafi Tahir ɗin yanzu, ka sami relief zuwa isha'i mu dawo Na'ibawa.
Ya doki sitiyarin da ƙarfi, ki ƙyale ni.
Na ce motar nake son na ja, ba gara ma in mutu ɗin in huta ba? Ta toshe bakin shi.
Kar ka sake irin wannan furucin. Allah baya son rashin tawakkali da rungumar ƙaddara. Ka yarda cewa shi ya ɗora maka kuma shi ne zai yaye maka komai daren daɗewa.
Bai kula ba, ya sake kunna motar. Allah ya taimake ta, ta yi azamar zare ki ɗin motar, ta riƙe a hannunta, ta ce,
Ina, ba zai yiwu ba, sai dai mu kwana a nan. Nazir, gardamarka da taurin kanka ya isa kwatance.
A nan ya kife kai bisan sitiyari ya saka mata kuka wiwi.
Kausar, ki tausaya mun. Tun ina yaro nake fuskantar matsala a gidanmu saboda rashin mahaifiyata. Ba ni da wa ko ƙani wanda muke ciki ɗaya sai dai in uba. Saboda haka ne aka rasa wanda za a liƙawa Zubaida ya aura saboda ta rasa mijin aure bisa ɗabi'unta sai ni. Ba ni da gata a wajen mahaifina. Dalilinta, Kausar, yaya kike so na yi? Allah kaɗai ya san irin tsinuwar da mahaifina zai yi min yau akan wannan. Kausar, me yasa haka? Me na yi masa?
Yana rufe bakin shi ya kwantar da kanshi a cinyoyin shi, sannan ya ci gaba.
Kausar, gara ki min addu'a Allah ya ɗau raina in iske mahaifiyata ko na huta da wannan rashin ‘yancin.
Ta sake rufe bakin shi, amma ta kasa magana a wannan karon, ta rungume shi yana kuka. Kafin ka ce me, ta kamu da wani irin zazzaɓi da ciwon kai. Ta yi ƙarfin halin kai bakinta a ƙofar kunnen shi, tana karanta masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ajiyar zuciya, ya ce,
Na haƙura Kausar, amma zan bincika mana idan akwai jirgin da zai tashi gobe. Lagos za mu koma, ba zan zauna a garin nan ba. Ba zan yarda Alhaji ya haɗu da ni ba.
Ta ce,
Ba zai yiwu ba, zama ya kama mu har zuwa a yi suna. Gara ma ku haɗu ya yi maka faɗa ya huce, sai kuma a kiyayi gaba. Haihuwa ta wuce wasa, idan ba so kake ka ƙara wa kanka laifin rashin adalci ba, ni ma ka jawo min baƙin jini ba.
Ya ce,
Shi kenan, na haƙura saboda ke ɗin, amma ba don su ba. Insha Allah zan jure duk abin da za su yi, amma ba na tunanin sake zuwa Na'ibawa a kan wannan matar marar mutuncin har mu koma Legas.
Ta fiddo hannu.
Nazir, ban taɓa ganin inda mutum ya haihu aka yanke mai irin wannan hukuncin ba, haihuwar ma ta fari ba ta nasaba ba. Haba Nazir, ko don abin da aka haifa, ai ka je ka ga lafiyarsu. Ki daina ɓata min bakinki, tunda na ce ban zuwa, ba fa ni ɗin ba.
Gaskiya wannan rashin adalci ne, in ji Kausar.
Ko ni aka yi wa haka ba zan ji daɗi ba Nazir.
Nan fa ya hau faɗa, saboda sanin halin shi, shi yasa ta yi masa gum, ta bi shi da ra'ayin shi, ta ce,
To, dawo nan ka zauna in ja motar mu tafi.
Bai musa ba, ya dawo inda take, bayan ta fita ta koma wajen direba, ta soma jan motar yayin da ta tayar, ya ba ta umarnin kada ta kuskura ta yi masa hanyar gidan Zubaida da motar, su wuce Tahir, ta amsa da an gama ranka shi daɗe. Bayan gari ya yi tsit, dare ya fara nisa, suna kwance, kowa ya kasa bacci a cikinsu, ta ɗago fuskar shi suka haɗa idanu.
Baka yi bacci ba?
Ya lumshe ido.
Ya ƙi yiwuwa ne Kausar.
Ta ce,
Insha Allahu za ka samu bacci yanzun nan.
Lokaci mai tsawo hankalinsu gaba ɗaya ya gama barin jikinsu na wucin gadi, yana jujjuya ta yadda yake so, ta yi ƙasa-ƙasa da murya, ta kira sunan shi cikin kunnen shi. Nazir bai iya amsawa ba, sai ɗago fuskar shi da ya yi yana sauraron ta. Ta ce,
Wata alfarma nake so.
Ya ce,
Ina jinki, me kike so? Ki gaya mun, insha Allah zan yi miki ko menene.
Jin haka sai ta sake wani shagwabewa tana masa magana yadda zai sake amincewa da ita sosai.
Don Allah ka yi haƙuri, mu je mu haɗa wa Anti Zubaida kayan barka, daga nan mu gani ko bebin namu ya ƙara girma.
Murmushi ya yi kawai yana kallonta.
Number one, kin isa ne, shi yasa kike yin duk inda kike son yi da ni. Babu damuwa, na yi haƙuri, za a haɗa kayan barka, kuma za mu gano yaron. Amma in ban da ƙuruciya irin taki, kwana 2 rak sai a ce yaro har ya ƙara girma, dan dai girman ba wuya? Habawa, number one.
Saboda wannan kawai tana mai godewa Nazir, Suka haɗa ido, yana mata dariya ta ce, "My good man, Allah ya bar mu tare." Ya ce, "Amin ni'imata." Da gari ya waye sun gama komai, misalin ƙarfe 10 suka fita a Sabon Gari Market suka haɗa kayan barka jingim, don Kausar ta yi rawar gani wajen tursasa mai gidan yin siyayya ta gani ta faɗa, kaya kuma masu tsada. Daga nan sai suka nufi Na'ibawa kai tsaye. A bakin gate ne gabanta ya soma faɗuwa. Nazir ya lura akwai damuwa a ranta, sai kawai ya kamo ta. "Ba na son kina irin wannan hargitsewar. Ke fa kika takura sai mun zo. Ko menene dalilin da zai sa ki fargabar shiga gidan?" Kausar kenan. "Zan iya fara saki da ban san me kike so ba." Ta katse shi. "No, ba haka ba ne. Ba na son idan mun shiga ka canza wa Anti Zubaida fuska. Don Allah ka dube ta da idon rahama, tamkar wani abu bai faru ba. Ka san shi komai ɗan haƙuri ne." Wannan yarinya, Allah ya miki baiwar iya kalami. Da yanzu nan zaki sauya mutum tunani. Shikenan, is okay. Zan bi doka da oda. My number one, nagode. Ya ci gaba, "Ni ma ina da tawa buƙatar. Ke ma ki yi haƙuri, ki manta da komai, ki saki jikinki a gidan. Ke ma gidan mijinki ne. Yadda take da iko da shi, haka za ki iko da shi. Ina fatan za ki bani haɗin kai." Ta ce, "Ba damuwa, bismillah, mu shiga." Ya yi gaba tana bin shi a baya, kowanensu riƙe da kaya, tana kaiwa ƙofar ɗakin, yayin da Nazir ya sami shiga ɗakin da sallamarsa, sai gabanta ya sake faɗuwa don bata san tashin hankalin da za ta riska ba, musamman da ta tuna dokar Zubaida a matsayin tana 'yar Adam ajiza. Nan da nan ta nemi jikin bango kawai ta rakaɓe tana riƙe da kaya. Nazir ya ƙwalla mata kira daga ciki wanda ya so ya rikita dodon kunninta, ta amsa da hanzari da na'am, ya ci gaba. "Kina ina? Shigo mana." Duk da cewa gabanta ya yi duka, sai ta fara takawa a hankali zuwa cikin ɗakin don tana tsoron haɗa ido da matar shi. A lokacin ta ji alamun sautin muryar shi zai kira sunanta a karo na biyu. Lokaci kaɗan ta ji ɗif, ɗakin ya canza salon yanayi na shiru, don haka sai ta yi azamar ƙarasawa da sauri. Gudun kar ta ɓata masa rai, alhali shi ya bi dokar da ta kafa mashi, amma ita tana neman rusa masa tasa dokar. Tana shiga ta yi ido huɗu da Nazir makale a ƙirjin Zubaida, gaba ɗaya ta rikita shi, yana wani irin numfashi da sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin abu Kausar ta ji ya tokare mata ƙahon zuciya wanda bata taɓa jin irin shi ba tunda take, wanda babu maraba da kunama ce ta harbe ta. Yanzu Nazir yana nufin duk abin da yake yi da ita haka yake yi wa Zubaida ma? Ya zama dole tunda matsayinsu guda, in ban da ma wauta irin tata, kafin ta san shi ma, wa ya san shi? Zubaida ce, ga bebin su nan saman gado yana ta wutsul-wutsul, wannan shine kat. Haƙuri da kauda kai ya zama dole tunda Allah Subhanahu wata'ala ya ajiye su a ƙarƙashin shi gaba ɗaya, amma aure dai sunna ce, babu yadda za a yi mutum ya auri mace ko dan kawai ya kalle ta. Lallai kishi wani abu ne wanda yake da magana ɗisun zuƙar zuci da ƙunan zuciya, tabbas yana da ciwo, sai dai haƙuri. Wannan zantukan ne suka yi cappa a ranta tare da tabbatar da haƙiƙa kishi yana daga tasawirar bala'in rashin kwanciyar hankalin masoyin da yake da abokin adawa da hamayya. Amma idan an bi ɓangaren musulunci, to sai ka same shi abu ne mai sauƙi idan har ka sauƙaƙa wa ranka kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa maka ta yadda ya ƙaƙi addininsa guda ɗaya tsarkakakke, addinin annasiha. Nazir dai ya kasa haɗa ido da wanda ya kira number one ɗinsa a bisa kamun da ta yi masa da number two ɗin shi, ta sake ƙura masa ido, idanun shi ya sauya salon kallon wanda wani magagin farautar wani abu ya same shi, kuma a yanzu ne ta gano wani irin so take yi wa mijinta. Zubaida kuwa dariyar jan hankali ta ci gaba da yi, tana wani mimmiƙewa da yarda hannu ɗaiɗai bisa gado, sai juya masa idanu take, tana sake shige masa cike da ƙissa, tana ba shi haƙuri akan abin da ya faru tsakaninsu da nufin insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Habawa, nan da nan Kausar ta nufi hanyar ficewa tun kafin ta kai ga narkewa a ƙasa ko kan ganin abin da hankalinta ba zai iya ɗauka ba, ganin yadda ɗakin ya soma hajijiya da ita.
Cikin sauri Nazir ya riƙo hannunta ta baya, duk jikin shi a mace, bai iya magana ba, sai ita ce ta yi magana a hankali. "Sakar ni in je in dawo." Ya ce, "Zuwa ina?" Ta amsa, "Waje." "Ki me?" "Babu komai." Tana ƙoƙarin kufcewa ya fusgo ta sosai ta faɗo, ga Zubaida ga Kausar yana tsakiyarsu, kowace sai kallon isar da baka isa ba, amma Nazir ɗin duk ya daburce saboda kunyar Kausar ɗin da ta kama shi, sai a lokacin ya sami bakin magana. "Gani ne zaki fita baki ga bebin ba." Ta yi murmushin ƙarfin hali tare da juya dubanta ga Zubaida. "Anti, yaya kwanan bebin namu?" Ta maida mata da martani da kallon biyu a hu. "Sai yanzu kika tuna da bebin, kina ta mai gidanki? Ni ya kamata na ce da kai ya kwanan ango da amarci." Dan ta san cewa yes, ita ma mace ce, sai ta dube ta a yatsine. "Anti, ai na wuce wannan matakin a yanzu, na zama 'yar gari, a tun daren na wayi gari a gidan shi. Ko da yake ƙanwar taki bata fayyace kwaikwaiwar magana ba, kiya iya tambayar angon ƙarni naki ya ƙyanƙyasa miki ko ni wace ce." Daga wannan bata sake ɓata lokaci ba, ta sulale jikinta ta fita, tana wata irin tafiya wadda tilas ta ɗauki hankalin mai gidan, irin yadda yake yaba ta, ai kuwa kamar ta sani, ya yi saurin buɗa baki tare da binta da kallo. Ta karkata kai ta juya a shagiɗe, ganin ta rikita shi, ta sake rikita shi da wani irin kallo, ya runtse idanun shi. "Wayyo Allah nana Kausar, me ya zafi haka ake ta faman takala ta?" Daga nan bata sake wani jinkiri ba ta fice. A lokacin ya dubi Zubaida da kallon da ke iya siye zuciyar wanda aka yi wa, har yana zumburo baki. "Karki damu, kin san yarinya ce, sai da haka za a zauna lafiya da ita. Ki riƙa kauda kai a matsayinki na babba, uwar gida sarautar mata. Long time na yi missing ɗinki, ‘yar uwata. Yaushe za ki fara sallah ne?" Ta yi murmushi tare da miƙa wuya. "Me kake sauri ne haka? Kai da kake da sabuwar amarya, yarinya sharaf." Ya lumshe ido. "Kike tunanin wannan? Amma kin san can daban, nan daban. Kuma zan sanar da ke idan baki sani ba. Wallahi Zubaida, kin fi ƙwailar wannan yarinyar. Kawai matsala ta ɗaya da ke yawan faɗa da rashin haƙuri. Kuma yanzu dai nan ɗin nake fatawar nema da muradi. Shi yasa kika ga na damu." Babu wanda ya sake magana, ya miƙe ya barta a halin buƙatar shi, tunda babu damar a shiga gonarta, ya bar ɗakin yana layi sai ka ce mai jin bacci.
Salo da yin waƙa, daɗin shiri ya saka na yi waƙa daga littafan Hausa. Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa.
Masu sauraro, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga ya ɗaga mini hannu. Don haka tilas na ja birki na ɗiga aya nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na Bakin Ganga kashi na ɗaya, wanda Jamila Abdullahi Rijiyar Lemo ta rubuta. Husaini Mai Kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Tanko a fara bakan Angon Sadi su suka aiko mana da wannan littafin domin karanta ku masu saurare. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu Arewa Views TV domin samun wannan littafin da ma wasu shirye-shirye. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa da ke garin Kefi, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake cewa bi salam.
Daga littafan Hausa. Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa, sai ku zo mu jiya.